Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin darasinmu na 14 cikin littafin Dawwamammen Haske Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Bintin Kafan Talikai. A darasin da ya gabata mun kasance muna kawo muku ɗaya daga cikin sifofi waɗanda sifofi ne na annabawa, kuma muna duba wannan sifan a cikin rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun dakata ne inda muke bayani akan yadda ya gudana tsakanin Herakla sarkin Rom da kuma Abu Sufyan. Babu shakka abinda Herakla ya faɗi na bayyana cewa, wato bayani akan tambayoyin da ya yi wa Abu Sufyan, babban dalili ne da ke nuna cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai yiwu ya rayu tare da mutane shekaru har 40 bai taɓa yin ƙarya, sannan kawai fuji'atan a ce rana ɗaya ya yi musu ƙarya ba. Don haka wannan sifa sifa ce wacce take tattare da shi, ba zai zama na yayi lokacin shi na samarta da lokacin shi na dattijantaka sai a ce lokacin da ya zamo wato ya tsufa ne yana kusa da kabari a ce kuma ya ƙarya ba. Wannan abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba. Sayyidina Yasir ya tambayi ɗansa Ammar yaƙin lokaci yake ce mishi, ina za ka tafi? Ya ce zan tafi gurin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan amsa kawai ta isa Yasir ya amince, wato ya amince da ɗansa ya tafi, ba don komai ba sai tafi gurin amintacce ne. Domin idan ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi annabi ne a wannan yanayin, to babu shakka annabin ne, domin ba a taɓa samunsa da ƙarya ba. Don haka wannan shine abin da kowa daga cikin garin Makka, cikin Ƙuraishawa da wanda ba Ƙuraishawa ba, suka san Annabi, suka yi imani da shi akan cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama amintacce ne mai gaskiya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu ne akan turba ta gaskiya. Don haka a kowane lokaci karantarwansa da kiransa shine yana kiran mutane cikin al'ummansa da su zama masu gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin al'amura, cikin wasiyoyin da ya ma al'umma, yana cewa ku lamunce mun abubuwa guda shida, ma'ana ku yi mun alkawarin za ku rinƙa yin abubuwa guda shida, ni kuma zan yi muku alkawarin shiga aljanna. Cikin abubuwan da ya faɗi ya ce idan za ku yi magana ku faɗi gaskiya, haka idan kun yi alkawari ku cika, haka idan an ba ku amana ku kuma bayar da amanan nan yanda yake, ku kuma kiyaye farjinku, ku kuma rufe idanuwanku ga barin abubuwan da suke na saɓo. Don haka kuma kada ku cutar da mutane. Idan har kun kiyaye mun waɗannan abubuwan, to babu shakka na yi muku lamuni na samun shiga aljanna. Wannan hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya rayu ne a matsayin tsari na gaskiya akan turba na gaskiya, babu wani walawala a cikin rayuwarsa. Ya rayu a cikin wannan girma da daraja na gaskiya ɗin. Za mu iya cewa gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ƙololuwan inda gaskiya za ta iya kaiwa. Babu wani wanda yake iya samun gusawa a cikin al'amuran wannan sifa. Ma'ana sifan Annabi sallallahu alaihi wasallama na gaskiya tun ran da aka aiko shi har ran da ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ƙololuwa yake, ba ta sama ba ta ƙasa. Mutane wato su sukan kasance a kowane lokaci gaskiyansu ta zama ta ɗaukaka, wani lokaci ta ragu, wani haka dai a cikin rayuwa, a ce har mutum ma ya kai zuwa ga ƙololuwa ta ɗabi'a mai kyau, ɗabi'ar gaskiya. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama a haka ya kasance tun lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya aiko shi har lokacin da ya kusanci Allah subhanahu wa ta'ala, fa kana qaba qausaini aw adna.
To siffarsa ta gaskiya bata taɓa rabuwa da shi ba. Saboda haka ne Alƙali Iyad yake faɗi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai matsayin gaskiya, matsayin da bai ma san inda bai san inda zai saka ƙafansa ba a lokacin Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kira shi ya ce ka sa ƙafanka a guri kaza. Ma'ana saboda iya gaskiya, wannan matsayi ne na girma da daraja. Babu shakka, kamar yadda muka bayyana, lamunin gaskiya yana nufin cewa a nisanci ƙarya. Duk mutumin da ya nisanci ƙarya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa wannan lamuni na shiga aljanna da kuma dawwama. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisin yana cewa ka bar abin da yake maka waswasi a cikin zuciya zuwa ga abin da baya maka waswasi, ka bar abin da yake sa ka shakka zuwa ga abin da yake baya sa ka shakka. Ka kuma sani cewa gaskiya shine samun nutsuwa, ƙarya kuwa ita ce take kaiwa zuwa ga samun shakka da taraddudi a cikin rayuwa. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan kun ga ko da idan za ku bi gaskiya kun ga cewa akwai halaka a ciki, to ku sani haƙiƙan samun nasara da najati yana tattare da gaskiya. Ma'ana ku yi gaskiya ko da kuwa kun ga cewa wannan gaskiyan zai kai ku zuwa ga halaka, to ba halaka zai kai ku zuwa gare shi ba, zai kai ku ne zuwa ga haƙiƙanin samun nasara da najahi a cikin rayuwa, kuma zai isar da ku zuwa ga aljanna. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kiran mu da cewa ku zamo masu gaskiya, domin ita gaskiya a kowane lokaci tana shiryatarwa ne zuwa ga abubuwa masu kyau. Shi ko abu mai kyau yana jagorancin mutum ne zuwa shiga aljanna. Bawa ba zai gushe ba yana gabatar da gaskiya, ya zama duk abin da zai yi yana zaɓen gaskiya ya yi, har a gurin Allah subhanahu wa ta'ala a rubuta shi a matsayin mutum ne mai gaskiya. A wannan lokacin za ka ga yana yin gaskiya ba tare da ya lura da menene zai samu kuma menene zai rasa ba. Haka kuma ya ce ku nisanci ƙarya, domin shi ita ƙarya a kowane lokaci tana kaiwa ne zuwa ga fajirci da saɓon Allah. Shi mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya domin har sai ta jagorance shi zuwa shiga wutan jahannama. Mutum idan ya sabar ma kansa da ƙarya yana yi daga lokaci zuwa lokaci, a gurin Allah subhanahu wa ta'ala za a rubuta shi a matsayin maƙaryaci. A lokacin za ka ga yana yin ƙaryan ba tare da wani dalili ba, domin galiban akan yi ƙarya ne saboda dalilai guda biyu. Ko dai mutum saboda ya samar ma kanshi da wani abu mai amfani, ya ji daɗi na kayayyakin duniya, ya yi ƙarya saboda ya samu, ko kuma ya yi ƙarya saboda ya kautar ma kansa da wani abu mai cutarwa. Amma mutumin da ya saba ƙarya, ƙarya ya zama masa jiki har Allah ya rubuta a gurin shi cewa wane maƙaryaci ne, za ka samu yana yin ƙarya ɗin ne ko da ƙaryar nan ba za ta samar mishi da wani abu mai amfani da zai amfana ba, ba kuma za ta tunkuɗe mishi sharri ba. Ma'ana ƙarya ta riga ta zamo sifansa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yana faɗakar da mu ne kada mu yadda mu zamo cikin wannan sinfi na biyu, mu zamo cikin sinfin farko, mutane masu gaskiya, wanda gaskiya za ta zamo sifanmu, masu yin gaskiya ba tare da sun lura da ma menene gaskiyan za ta ja musu a cikin rayuwa ba. Kuma dama masu iya magana sun ce, in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai ta ka ja maka kabiya. Don haka samun nasara yana cikin gaskiya. Ɗan adam ɗin da ya sifanta da gaskiya, yo gaskiya ɗaya ce za ta jagorance shi har ya zuwa ya mutu ba tare da ya ƙarya ba. Don haka ne Sayyidina Ka'ab ibn Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, yake faɗi cewa ni faɗin nan na samu tsira ne daga fushin Allah da azabarsa saboda gaskiyar da nake yi. Lokacin da ake magana akan gaskiya, babu shakka dole ne a tuna da wannan sahabi mai daraja da sauran 'yan uwan shi sahabbai, Sayyidina Ka'ab ibn Malik, Allah ya ƙara yarda da shi. Mutum ne wanda yake maganarsa kaifi ɗaya ne, babu wani kwane-kwane. Kamar yadda takobinsa ma haka yake idan ya fita yaƙi babu wani abu. Mawaƙi ne wanda yake yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. A duk lokacin da kafirai suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ba daidai ba, to waƙo kalmominsa su ne suke zamowa kibiya da suke shiga cikin zukatan waɗannan maƙiya waɗanda suka ɓata wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suka zamo sun shiga musulunci cikin mutanen Madina, sai dai bai samu ya tafi yaƙin Tabuka ba. Yaƙi ne wanda yake aka yi mai wahala, yaƙi ne wanda wato wasu daga cikin madaulan Bizantinawa suka zo suka yaƙi musulmai.
Kuma aka zo wurin wannan yaƙin, musulmai suka ba da gudunmuwa, suka tsaya tsayin daka wurin gabatar da abin da ya kamata na yi saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Ka'ab ɗin yana ba mu labarin abin da ya gudana da shi, kamar yadda Imam Ahmad da Imam Buhari da Imam Muslim suka ruwaito ta hanyar Imam Zuhri. A cikin wannan riwaya yana cewa ban taɓa ƙin fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sai yaƙin Tabuka. Yake ce amma dai yaƙin Badar ma ban fita ba, amma dai a yaƙin Badar ba a zargi kowa ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita, yana so ya daƙile wani tawaga na 'yan kasuwa na Ƙuraishawa. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa su ba tare da alƙawari ba, to wannan yaƙin ba a fita tare da ni ba. Ya ce a cikin abubuwan da suka faru da ni, na halarci wato Lailatul Aqaba, Bai'atul Aqaba da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mutanen Madina suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a. Ina guri a lokacin na musulunta, na tabbatar da musulunci na, kuma ina son in kasance wato a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan guri. Duk da cewa wannan yaƙin da na tafi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama na fi so a faɗe ni a kan shi sama da yadda za a faɗi Badar, duk da cewa yaƙin Badar shine yaƙin da ya fi shahara. Yake ce yadda labari na kuwa yake shine a lokacin da aka gabatar da wannan yaƙi na Tabuka, lokaci ne da ina da ƙarfi kuma ina da wadata mai yawa. Ban taɓa samun ma lokacin da na mallaki doki guda biyu da zan iya hawa ko in zaɓi ɗaya in tafi ba a duk wani yaƙi kamar wannan rana. Amma lokacin da aka shirin yaƙin, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan faɗi cewa za mu fita ne idan zai je yaƙi, yakan ce za mu je wani wuri ne, yakan faɗi wato akasin inda za a bi saboda tsari irin na yaƙi, kada ma maƙiya su ji labari bare har su wato tare su. Sayyidina Ka'ab ya ci gaba da bayani yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita a wannan lokacin, akwai rana mai tsanani kuma tafiyan na da nisa, mutane da yawa suka bi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da shirye-shirye na yaƙi har lokacin da aka haɗu. Amma a lokacin babu wata takarda, babu wani list da ake haɗa sunayen mayaƙa da waɗanda za a je da su. Don haka kowa yana zaton cewa idan har ba a rubuta sunansa, da ba a rubuta sunansa ba ma za a gane ba a fita tare da shi ba. Yake ce duk mutumin da yake so ya ɓuya sai ya ɓuya ba tare da ya yi abin nan ba, ya faɗi ya yi tunanin cewa za a iya gane cewa bai fita ba. Sai dai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da wahayi akan haka. Annabi ya tafi wurin wannan yaƙin bayan ya gama shirye-shirye tare da musulmai. Yake ce na ce zan shirya zan fita tare da shi. Bayan an sanar za a fita, ana ta gobe in zo zan shirya, ban shirya komai ba. Haka dai har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita tare da mutane. Ni ma na ce a to zan bi su bayan kwana ɗaya, a bayan kwana biyu. Haka dai ne ta wato jinkirta abin, ina zan bi a hankali, haka dai har ban samu na tafi ba. Ban samu na fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Bayan haka sai idan na fito cikin gari, mutanen da nake gani saura a cikin gari, daga dai masu rauni wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba su uzuri, sai kuma mutanen da an san su dama munafukai ne, ma'ana sifan munafunci ya bayyana a tare da su, su ne kawai su duke gani. Don haka raina ya ɓaci ko in saboda na saka kaina cikin masu rauni ko kuma cikin sifa na munafukai. Don haka na ci gaba da shirye-shiryen zan tafi, amma dai abin bai gudana ba. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ana cikin tafiya bayan an zo Tabuka a wani guri yana zaune, sai Annabi yake cewa ina labarin Ka'ab? Sai wani mutum daga cikin Bani Salima yake cewa ai matansa ne suka hana shi fita, ma'ana zama da sha'awan shi na iyalinsa da kuma abubuwan da yake buƙata ne suka hana shi fitowa, kamar dai wata kalma ta suka. Sai Sayyidina Mu'az ibn Jabal a gurin yake cewa tir da abin da ka faɗi, wallahi ya Rasulullahi mu ba mu san komai tare da Ka'ab ibn Malik ba sai alheri. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Da labarin Ka'ab ya ce da labari ya zo mini cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamo hanya zai dawo, ma'ana an gama wannan zama a cikin wurin Tabuka, Annabi zai dawo. Sai na zauna cikin baƙin ciki da damuwa, na fara tunanin wani ƙarya da dubara zan gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama domin in kuɓuta.
Wani magana zan faɗi? A zuciyata ina ce yaya zan ƙirƙiri jawabi in gaya mishi ya zama na ya yarda kuma in kuɓuta daga wannan maganan. Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai ya kamo hanya ya dawo, kuma na ɗauki alkawarin cewa lallai kam zan yi masa gaskiya, saboda ina ganin cewa a zuciyata bayan taraddudi idan ma nema Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya, to babu shakka ni ne na cutar da kaina. Annabi ya saba idan ya dawo daga tafiya yakan shiga masallaci ne ya sallah raka'a biyu, sannan ya zauna, mutane su zauna tare da shi. Sannan a nan lokacin ma da ya dawo, bayan ya zauna, bayan an gabatar da sallam, mutane suka zo suna neman hanzari wanda ba su samu sun tafi tare da shi ba a cikin wannan yaƙin. Mutane wurin 80 da wani abu suka zo, kowa yana faɗin uzuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karɓan abin da suka faɗi, zahirin abin da suka bayyana, yana kuma neman musu gafara Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma wakkala abin da suka ɓoye a cikin zuciyarsu zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya ce lokacin da na zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, na yi masa sallama, Annabi ya yi murmushi, irin murmushi ɗin nan mai haɗe da alaman fushi. Sai ya ce ka zo ya Ka'ab. Da na zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama na zauna, sai yake cewa menene ya sa baka tafi tare da mu ba? Na san kana da kayan kashi, tattali kayan yaƙinka, kana da dokin hawa wanda za ka tafi da shi. Ce ƙwarai ko ya Rasulullah. Yake ce wallahi ba manzan Allah, inda a ce a gaban wani mutum cikin mutanen duniya nake, da na san yadda zan iya fita daga gurin shi koda da wata kalma ta yaudara ko kalma ta wato fushi, wanda zan tashi in tafi ba tare da na sa shi ya yi fushi ba. Amma saboda ba don komai ba ne, mutum ne da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bani kaifin hankali ta yadda zan iya fita cikin dukkan wata matsala irin waɗannan, koda kuwa da ƙarya ne. Amma idan ne maka ƙarya a yau ka yarda, to ta yi Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kunyata ni a gabanka ya sai fushi da ni. Idan kuma a yau na faɗa maka magana wanda ya ɓata maka rai baka ji daɗi ba, to ina fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai mini rafu rangwame, zai mini afuwa idan na faɗi gaskiyan da ta maka ba ta ji daɗi ba. Yake ce wallahi ba ni da wani uzuri ya Rasulallah. Ba ma a taɓa samun lokacin da nake da ƙarfi da kuma wadata a lokacin da za a je yaƙi kamar wannan lokacin da ban samu na fita da kai ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce eh to wannan kan mutum ya faɗi gaskiya, don haka ka tashi ka tafi har sai mun ji abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai yanke game da al'amarinka. Ya ce na tashi. Ina tashi wasu jama'a daga cikin Bani Salima suka biyo ni suka ce kai kuwa tar ba mu mun san ka kai mutumin kirki ne, ba mu taɓa sanin ka da wani aiki na zunubi na asha da ka taɓa aikatawa ba. Me yasa ka gaza kai ma ka gabatar da wani hanzari ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda mutane da yawa suka zo suka karɓi hanzari a tare da shi? Ya isa in Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nema maka gafara shikenan Allah subhanahu wata'ala zai yafe maka wannan zunubin da kai. Yake ce suka yi ta zargina har na ji cewa ko in dawo in warware abin da na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, in gaya mishi wani uzuri ya zama na nima ya nema mun gafara kamar yadda ya nema ma waɗanda wato suka gabata. Sai nake tambayan su, shin akwai wani mutum cikin mutanen da suka zo gurin Annabi suka nemi hanzari da ya faɗi irin abin da na faɗi? Sai suka ce eh, akwai wasu mutane guda biyu. Sai ce su wane ne? Sai suka ce akwai Murarat ibn Rabi' al-Amri da kuma Hilal ibn Umayyah al-Waqifi. Suka faɗi mutane biyu waɗanda mutane biyun nan mutane ne salihai, sun halarci yaƙin Badar ma. Don haka na ce a to ai waɗannan sun isa mun abin koyi. Don haka na tafi gida abuna. Al'amura duka suka canza mini ba don komai ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin mu uku ɗin nan ya hana ma a yi magana da mu cikin waɗanda suka ƙi zuwa wannan yaƙin. Mutane suka nisance mu, suka canza mini mana duniya ta zama ta mana ƙunci. Muka zauna kwanaki wato darare 50 cikin mutane ba sa mu'amala da mu. Su abokan nawa guda biyu duka kowa ya zauna a gidansa yana kuka, babu aikin da yake yi sai kuka. Ni kuma duk ni ne na fi su sama saurayi, na fi su zama ƙarfi, don haka ina fitowa ina zuwa sallah tare da musulmai, kuma ina zuwa kasuwa, amma ba wanda ke ce mun kanzil, ba wanda ke iya yin magana da ni. Wani lokaci in zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama in yi masa sallama a majalisinsa, Bayan an gama sallah. A lokacin nakan kasa ma gane cewa shin ma wai ya buɗe bakinsa ya amsa sallaman nawa ko bai amsa ba. Yake ce wani lokacin in yi sallah kusa da shi, ya rinƙa satan gani ina son ya kalle ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda ya juyo kusa da ni sai ya kauda fuskansa sallallahu alaihi wasallam. Haka ne ta zama cikin wannan kunci da damuwa, mutane ba sa mu'amala da ni. Wani lokaci cikin dare haka na tashi na haura cikin garin gidan Abi Qatada. Abi Qatada ɗan amina ne kuma mutum ne cikin masoya na ƙwaran gaske. Da na je ne mishi sallama, yake ce wallahi bai amsa sallaman ma da ne mishi ba. Na ce ya Aba Qatada, ina haɗa ka da Allah, shin ka san kana da tabbacin cewa ina son Allah da manzansa? Na san ka san ina son Allah da manzansa. Yake ce ya shiru. Sai na sake maimaita masa, ina haɗa ka da Allah, dan Allah ka san cewa ina da san Allah da manzansa. Yake ce Allah da annabi su ne suka sani. Zuciya ne kuka ƙwaran gaske, sannan na sake haurowa da garu na fito na bar shi. Yake ce muna cikin wannan yanayi ne, wani lokaci ina tafiya a cikin kasuwa, sai ga wani daga cikin jagorori ko kuma mu ce masu ibada cikin mutanen Kiristoci na da Yahudawa na garin Sham. A lokacin ya zo garin Madina ne domin ya sai da abinci, sai yake faɗi yana shela, wane ne zai nuna mini Ka'ab ibn Malik? Sai mutane suna mai nuni da ni, ba su ma yi magana ba, irin gashi can ɗin nan. Da ya zo kusa da ni ya aika min da wani, ya miƙa min wata wasiƙa daga sarkin Gassan. A wasiƙar abin da take cewa shine, bayan gaisuwa, mun samu labarin cewa abokinka ya watsar da kai, baya mu'amala da kai. Don haka ka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai sa maka wulaƙanci da ƙasƙanci ba. Kawai ka zo wurinmu, mu za mu yardar da kai, za mu baka daraja, ga garinmu nan za mu baka girma da daraja. Ce cewa ina ganin haka na ce wannan ma wata jarabawa ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A nan take na ɗauki takardar da wasiƙar take ciki na jefa ta a cikin wato kasko da ake girki, ta ƙone nan take. Sannan na ci gaba, bayan mun cika darare 40, sai ga wani ɗan saƙo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wurina yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ce ka nisanci iyalinka. Sai na ce ya ce yana nufin in sake ta ko ya zan yi? Zai ce a bai ce ka sake ta ba, amma ka nisance ta, kar ka kusance ta. Haka kuma ya aika wa sauran abokan nawa guda biyu wanda muke cikin halin nan mu uku, su ba su nisanci iyalinsu. Sai na ce ma iyalina ta je gidansu ta ci gaba da zama har sai lokacin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hukunta abin da zai hukunta. Sayyidina Ka'ab yake cewa sai matan Hilal ibn Umayya ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda shi tsoho ne, ta ce ya Rasulallah, Hilal dai da kake gani tsoho ne, bayi da wanda zai masa hidima. Shin kana ganin ba akwai damuwa ne idan na zauna ina masa hidima irin na yau da kullum, ina kawo masa abinci da abubuwa, ba zai iya yin makansa ba? Sai ke ce a'a, babu komai, amma kada ki yadda ya kusance ki kusanci irin na mata da miji. Take ce to ai ma wallahi tun lokacin da wannan abun ya faru ba shi da wani aiki in ba kuka ba, babu wani abin da yake yi a gidansa tun daga wannan lokacin sai wannan abin nan. Wasu daga cikin iyalai na, in ji Ka'ab yake ce, suka ce mini a kai ma ka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ka nemi izini akan iyalinka ta zauna tare da kai kamar yadda Hilal ibn Umayya ya nemi izini kuma aka bashi izini da ta kasance tare da shi tana masa hidima. Sai take cewa wallahi ba zan je ba, ba zan je in nemi izini ba, mai ma na sani shi ni matashi ne, shi kuma wancan tsoho ne, ban san me ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai faɗi idan na nemi wannan izini ba. Yake cewa a haka muka ci gaba da zama. Bayan wannan kwana 40 ɗin akwai darare guda 10 da suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana sahabbai gaba ɗaya su yi magana da mu. Mun zauna darare 10 cikon 50 kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutane su yi magana da mu. Lokacin sallan subahi na dare na 50, sai ga wani ya zo a kan doki ya hau saman ɗakin Ka'aba yana kira, yana cewa yana kiran mu, yana yin mana albishir. A lokacin ina zaune ina zikiri, duniya ta yi mana kunci kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin aya. Sai na ji wannan sautin daga dutse yana faɗi yana cewa ya Ka'ab ibn Malik abshir, albishirinka Ka'ab ibn Malik. Sai na faɗi na yi sujada ma Allah subhanahu wa ta'ala, na san cewa babu shakka an samu mafita daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Da na zo sai da ya zo bayan mun yi sallah asubahi, ya mana albishir, sai ya zo, wato muka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama domin mu gabatar da kanmu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Darasin namu dai za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗan kammala darasin yadda ya kamata a cikin darasinmu na gaba da ikon Allah, saboda lokaci za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a rage son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.